Kai ka fi kowa sanin waye. Ka fi kowa sanin waye ne. Domin kai ne kai amfani da ni ka ci zaɓe a karo na ɗaya, ka ƙara cin zaɓe da ni a karo na biyu. Kai ka san babu wani mutum da zai bani tsoro.
Kaga da saurara. Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka min rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi min da kai.
Ni wallahi jarumtar ka ce ma take burge na fi.
Sai dai jarumta. Ƙwarin gwiwa ne kawai da dagiya ko? Yanzu haka za ku ci gaba da haƙuri na ɗan lokaci kaɗan. Ku ci gaba da zuwa can kuna dawowa. Ni kuma ina gano muku motsinsu. Har zuwa sanda komai zai lafa, kaga sai ku ci gaba da zama a gidanku nan, ba ku da wata damuwa.
Ni ban san wane laifi na yi wa Ubangiji ya jarrabce ni da irin waɗannan abubuwan ba. In wani mugun laifi ne, Allah ka yafe mu.
Me za mu rabu da shi? Ai ka san shi ne matsalar mu. Idan muka kawar da shi, sauran ba za su ba mu wahala ba.
Haka ne Zi, amma ki sani cewa hakan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Bin su ya kamata mu har sai mun gano inda suke da shi da likita da wannan yarinyar.
Correct. Dabarar ka ta yi, sai dai tana da tsauri.
Me yasa kika ce haka?
Ganin likita da bibiyarta zai fi mana sauƙi. Domin ai dole za ta je wajen aiki idan har muka kafa muka tsare. Dole za mu haɗu da ita.
Detective kenan. Ka san kai ba a taɓa ganin ka ka zo don wani ziyara taka ta musamman, sai dai don wani buƙatar ka.